بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na cikin garin Dutse a nan jihar Jigawa, a wannan rana ta Alhamis, wanda yau 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 7 ga watan 4 miladiya 2022. Muna cikin tafsirin Suratu Shura. Jiya mun kammala bayani akan aya ta 22, yau kuma a ta 23. Saboda haka yau mun tashi aya ta 24. Allah subhanahu wata'ala yake cewa am yaqulu naftara ala Allah kadhiba, ko suna cewa ya kirkira ƙarya ne ya danganta zuwa ga Allah. Fa in yasha illahu, to idan Allah ya ga dama, yaktim ala qalbik, sai ya toshe zuciyarka. Wa yamhu Allahu al-batila, kuma Allah subhanahu wata'ala shine yake shafe barna, wa yuhiqqu al-haqqa, kuma shine yake tabbatar da gaskiya, bi kalimatihi, da kalmominsa. Innahu alimun bi dhati sudur, kuma shi masani ne dangane da ma'abuciya kiraza. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yana cewa wasu malamai sun yi kaito cewa sababin saukar wannan aya shine yayin da manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi umarnin Allah a aya da muka karanta jiya cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, cewa ni ba na tambaya ku wani lada ko sakamako dangane da abin da nake karanta muku na ayoyin Allah da kuma shiryawa. In ma akwai wani abin da za ku yi, to sai dai wato soyayya ta fuskan zumunci, cewa kenan Ƙuraishawa su nuna ƙauna tsantsa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a matsayinsa na ɗan uwansu na jini, wanda mun ambata a jiya cewa Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya hikaito cewa duk wani gida na Ƙuraishawa to manzo alaihi salatu wassalam yana da dangantaka da kuma zumunci da su. To in ma ba su karɓi saƙon Allah ba, su yi la'akari da ‘yan uwantaka ta jini take tsakaninsu, su mutunta wannan, sannan kuma a daidai lokacin su mutunta danginsa da ‘yan uwansa. To sai wasu suka fara gunagunin cewa wala Allah ya faɗi wannan ne domin a ci gaba da girmama danginsa, a ci gaba da mutunta ‘yan uwansa, shi yasa ya faɗi wannan. Ma'ana kenan suna ganin magana ce ta kankin kansa alaihi salatu wassalam, wanda wannan su ma sun san zuƙi ta malla ne tun kafin musulunci. Abinda suka yi wa manzo alaihi salatu wassalam wato laƙabi da shi shine al'amin, amintacce. Ba a taɓa samun wani abu na sofa ne a ɗabi'unsa ba tun kafin risala alaihi salatu wassalam. Saboda haka magaskaci ne, amintacce ne ta kowace fuska.
To shine sai ya zamo Allah subhanahu wata'ala ya maida masu martani akan wannan. Yake cewa am yaqulu naftara ala Allah kadhiba. Wannan am ita ce suke cewa idrabiyya, ma'anarta shine alhamza ta tambaya da kuma bal lil idrab, kenan abal kaza wa kaza. Shin ba ma haka lamarin yake ba? Yaquluna, su abin da suke faɗa suna cewa iftara ala Allah kadhiban, ya ƙirƙiri wata ƙarya ne ya danganta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da ya zamo zuciya ta lalace, to duk wani wahami da saƙon shaiɗan sai ta karɓa ta zauna a kai. Mutanabbi a cikin waƙe-waƙensa yake cewa idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi wa ada habibihi bi qawli udatihi wa asbaha fi laylin min ash-shakki min mudlimi. Yake cewa duk lokacin da aikin mutum yayi muni, to zatansa ma sai yayi muni. Mafi yawa mutumin da ba shi da gaskiya zai ɗauka kowa ma mara gaskiya ne. Mutum wanda ba shi riƙon amana zai ɗauka kowa ma ba zai riƙe amana ba. Duk yadda yake fassara kansa da yadda ya san kansa, to haka yake yi wa mutane hukunci. Shi yasa kun ga shi mutumin da ya zamo amintacce mai addini akan cuce shi da yawa, domin shi hukuncin da yake wa mutane irin yadda yake ganin kansa, yadda yake gaba zai ci amana ba, sai ya ɗauka shi ma ba za a ci amanarsa ba. Yadda yake ganin kansa mai gaskiya, zai ɗauka duk wanda ya faɗi magana gaskiya ya faɗa masa. Yadda ya gamsu ba zai yi ƙarya ba, to yana ɗauka shi ma ba za a yi masa ƙarya ba. Sai dai yau da gobe ta sa kuma ainihin mutane su canza tsari da tunani akan wa'insu daga cikin mutane. To su sun san cewa za su iya yin ƙarya domin biyan buƙatar rayuwa, za su iya yin ƙarya domin cimma wani buri nasu. To sai suka zaci cewa Annabi alaihi salatu wassalam zai iya wannan, wanda yake wannan mustahili ne. To sai Allah yake cewa am yaquluna, ko suna faɗa ne suna cewa iftara ala Allah kadiban, ya ƙirƙira ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah. Nan duk da cewa ya ƙuluna za ka ɗauka jam'i ne ga baki ɗaya, to amma hatta a cikin kafiran Ƙuraishawa akwai wanda sun gamsu cewa manzo alaihi salam abin nan da yake faɗa ba shi ya ƙirƙiro shi ba. Saboda akwai lokacin da musu ya rikice tsakaninsu, ɗaya daga cikinsu yake cewa yanzu tun yana yaro bai yi mana ƙarya ba da yarinta, sai yanzu kuma ya zama mai shekaru ya ƙarya ya danganta zuwa ga Allah, wannan ba za ta yiwu ba, ku dai ku sake tunani. To kaga wannan shine hankali da kuma ainihin adalci, tunda sun gamsu cewa tun yana da ƙananan shekaru alaihi salam ba su taɓa tuhumarsa da ƙarya ba, to kuma ya za a yi su bai yi masu ƙarya ba yana da ƙananan shekaru, to amma da shekarunsa da komai kuma ya ƙarya danganta zuwa ga Allah, kaga wannan mustahili ne. To sai Allah ke ta fa in yasha illahu, to da Allah ya ga dama yahtim ala qalbik, to Allah sai ya toshe zuciyarka. Ma'ana nan a bisa ƙaddarawa, da a ce manzo alaihi salatu wassalam zai yi nufin wannan abin da suka faɗa, to Allah ba zai ba shi dama ya yi ba, Allah sai ya toshe zuciyarsa. Malamai suka ce wannan yana daga cikin akbarul mustahilat. Ƙur'ani yakan zo da bayanin wani abu wanda mustahili ne, amma Allah yana buga misali da shi domin a fahimci saƙon da ake isarwa. Allah yake cewa qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Kaga cewa in kana lirrahmani walad, wannan ana magana akan wanda suke bautar Annabi Isa da wanda suke danganta ɗa zuwa ga Allah. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa manzo alaihi salatu wasalam, ka faɗa musu cewa inda ya kasance Allah yana da ɗa, to ni ne farkon wanda zai bauta masa. Ma'ana kenan ku Kiristoci aikin banza kuke, kawai kuna kama abin da bai kai yanar gizo-gizo ba.
Da kuke cewa Annabi Isa dan Allah ne kuke bauta masa, to manzo alaihi salatu wasallam shi yafi ku sanin Allah, kuma shi yafi ku sanin abin da Allah yake so. A bisa kaddarawa da a ce Allah yana da ɗa wanda ba zai yiwu ba, to inda akwai shi manzon Allah ne farkon wanda zai bauta masa. Kun ga a nan an ambaci mustahilin abin da ba zai yiwu ba, kamar inda Allah yake cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu wa kun min ash-shakirin. Allah yake cewa mun yi wahayi zuwa gare ka da ma wanda suka zo kafin kai, su ne annabawa, la in asharakta, cewa inda za ka yi ma Allah tarayya, la yahbatanna amaluka, to aikinka zai ruguje ga baki ɗaya, wala takunanna min al-khasirin, kuma da sai ka zamo a cikin wanda suke hasararru. Allah ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba, kamar yadda Allah ya tabbatar duk annabawa ba za su yi masa tarayya ba. To amma wannan, kamar yadda malamai suke cewa, ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kuma Allah yake cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una kitab min qablik. Idan ka kasance kana shakku a cikin wannan abin da muke saukan maka na Alkur'ani, kana jin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, to ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin kai, ka tambayi Yahudawa da Nasarawa a cikin littattafansu cewa akwai annabin ƙarshe, kuma kai ne annabin ƙarshen, kuma abin da aka baka wahayi ne daga Allah. Kaga manzo alaihi salatu wassalamu Allah ya sani ba zai yi shakku ba. Shi yasa ma a wata riwaya ake cewa sai manzon Allah yake cewa ba zan yi shakku ba kuma ba zan tambayi kowa ba. To kaga wannan daga cikin sharuɗa ne wanda ake faɗa, wanda Allah ya san wannan sharuɗan ba za su taɓa tabbata ba, ba za su taɓa faruwa ba, ba kuma za su yiwuwa ba. To nan kun ga da Allah ya ce fa in yasha illahu, to inda Allah ya ga dama, ma'ana da kariya wannan ka kaddara za ka yi wannan, yahtim ala qalbik, to Allah subhanahu wataala sai ya rufe zuciyarka. A ɗaya daga cikin malaman tafsiri daga cikin magabata, ina jin Mujahid ko kuma Ikirima, yake ta abin da ake nufi da sai Allah ya ɗauke Ƙur'ani daga zuciyarka. Duk abin da yake cikin zuciyarka na Alƙur'ani Allah sai ya fitar da shi ga baki ɗaya, kuma ba zai baka dama ka faɗi abin nan wanda su suke neman ka faɗa ba ko suke zaton za ka faɗa. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce manzo alaihi salatu wassalam ya ɗan ƙirƙiro wasu zantuka, wasu maganganu wanda ya danganta zuwa gare mu wanda ba a yi ba, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama, wala qatana minhu alwatin, kuma da mun yanke jijiyarsa ta wuya. Wannan malamai suka ce Allah yana faɗa wa manzon Allah alaihi salatu wasalam wannan domin kowa ya shiga taitayinsa. In ya zama afdalul khaliqi al itlaq, wanda yake yafi kowa a cikin halittun Allah, Allah ya faɗa masa wannan, to kai asuwa mu asuwa. Kenan kowa ya san cewa in har Allah zai faɗa wa manzon Allah wannan a bisa kaddarawa da zai yi kaza, da an yi masa kaza, to wane ne shafaffe da mai? Sannan malamai suka ce kuma dan a nuna mana manzo alaihi salatu wassalam yana ƙarƙashin hukuntawa ta Allah. Manzon Allah ba Allah ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah. Yadda duk Allah ya so yayi da kowane bawa, to da ya so da yayi da manzo alaihi salatu wassalam. Ma'ana shi ma ƙarƙashin gudanarwa yake, gudanar da shi ake alaihi salam, ba shi yake gudanar da kansa da kansa ba. Yadda Allah yake gudanar da sauran bayi, to haka Allah yake gudanar da dukkan bayinsa gabaki ɗaya. Illa iyaka kulawar Allah da inayarsa da taimakonsa a wajen bayinsa zaɓaɓɓu ta bambanta ga sauran gama garin bayi, wannan ko shakku babu. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai yake cewa fa in yasha illa, da Allah ya so inda kariya wannan, yahtim ala qalbik, sai ya rufe zuciyarka. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa zuciya ita ce mahalli na hankali, Ita ce mahalli na tunani da kuma ainihin fahimta. Ayoyin Alƙur'ani sun nuna wannan. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun, ma'ana liman kana lahu aqlun. Allah da ya faɗi abubuwa na wa'azi da jan kunne sai ce to wannan izina ce, darasi ne, jan kunne ne, liman kana lahu qalbun, ga mutumin da yake da cikakken hankali. Kun ga sai aka ambaci zuciya domin ita ce mahalli na hankali. Allah subhanahu wataala yake cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Cewa lalle shi Alqur'ani saukakke ne daga Allah subhanahu wataala, wanda shine yayin wahayin Alqur'ani, kuma an saukar da shi akan zuciyarka domin ka zamo daga cikin masu gargaɗi. Malamai suka ce wannan bai kore cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya ba, to amma da ita zuciya ita ce mahallin dukkan abubuwa na ɗan adam. Shi yasa ake cewa almar'u bi asgarihi qalbihi wa lisanihi. Ɗan adam yana samun matsayi da abubuwa guda biyu, harshensa da kuma zuciyarsa. Saboda haka shi yasa Allah a nan subhanahu wata'ala ya ambaci zuciya, ya ce yahtim ala qalbik, sai ce wa yamhu Allahu al-batila. Malaman tafsiri suka ce wannan jumla fi'iliya ba atafi ba ne akan abin da ya gabata, domin idan muka duba aka ce yahtim, kun ga shine jawabu shart. Inda jumla ce shartiyya sai ya zamo shi ma wannan fi'ilin ya kasance majazumi. To kila wani ya ce to ai fi'ili ne mu'tal akhir, me yasa ba kawo wawun ba? Wanda fi'ili mu'tal alaman jazminsa shine a share harafin ƙarshe. Wala tamshi fil ardi, masha yamshi, sai aka ce wala tamshi. Wannan fi'ili ne majazumi, alaman jazma an shafe harafin ƙarshe. Imamu Tabari sai ce a'a, wannan daidai yake da faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa a sanada'u zabaniya. Sanada'u, duk wanda ya san rubutun Qur'ani ya san cewa ainun ne aka yi, asalin kalmai sanada'u ai wawun, to amma kuma sai aka cire wawun. To saboda haka wannan ma ainihin irin ta ne, ina fata an gane. Kenan wannan jumla ce mustaqilliya, ma'anarta shine wa yamhu Allahu al-batila. Allah subhanahu wata'ala daga cikin ayyukansa a kullum shine shafe barna. Barna Allah subhanahu wata'ala yana ainihin rusata, yana rinjaye ta. Malamai suka ce a nan abin da wannan gaba take nuna mana, ƙaryar su wa'yancan da suka ce manzo alaihi salatu wassalam yana ƙirƙirar ƙarya ya danganta zuwa ga Allah. Domin wannan kalmar na farko akwai cin zarafin Allah subhanahu wata'ala, akwai cin zarafin shi Alƙur'anin, kuma akwai cin zarafin manzo alaihi salatu wassalam. Ya akai wannan ya zamo cin zarafi ga Allah? In mun duba manzo alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi mu'ujizozi wanda ba za ka iya lissafawa ba, darajoji, abin da yake nuna shi annabin Allah ne. Manzon Allah zai zo da wani abu ko ya zo da abubuwan da an san ya wuce hankalin ɗan adam. Duk tunanin mutum wannan abin ya wuce hankalinsa. Daga ci akwai taksiru ta'am. Manzo alaihi salam, in ba kuma ta ba hadithin Jabir, lokacin da ake haka ainihin gwalalo, Sayyidina Jabir ya ga cewa manzo alaihi salatu wasalam yana cikin yanayi na yunwa alaihi salam. Sai ya je ce matarsa, don Allah ki dan tana da wani abu wanda manzon Allah zai samu ya ci. Ta ce to shikenan. Da ta zo ta kammala abincin nan bai wuce da mutum ɗaya ba, ta zo ta faɗa masa. To sai ya zo yi manzon Allah raɗa, ya ce ya ma'aikin Allah, a zo akwai ɗan abin taɓawa. Manzon Allah sai ya tashi cikin ɗaruruwan mutane ce ku je ku tashi mu je mu ci abinci. Sai na Jabir yake cewa na ɗora hannu a ka, ce to yanzu manzon Allah ya gayyato waɗannan mutane, ya zame da su? Manzon Allah da ya zo sai ce kada a sauke tukunyar daga kan murhu, ya ce a dinga ɗebo abincin ana zubawa. Sai na Jabir yake cewa aka samu mazubai, sai a ɗebo abinci a cika mazubi, Sai a wari mutum 10 ko 20 a ce su zauna, su ci, su ci, su ƙoshi, wasu su zauna. Ya ce duk wannan ɗaruruwan mutanen sai da suka ƙoshi, kuma sai na kasa gane cewa shin abincin ya fi yawa kafin a fara ci ko bayan da aka ci. Akwai bokan da zai iya wannan? Ba bokan da zai iya wannan. Ko ya ma wala wala ka ji kaman ka ci, da ka fita zaka cikin ka ba komai. To amma su suka wuni a ƙoshe saboda mu'ujiza ta manzo alaihi salatu wassalam. Sannan kafiran Quraysh suka ce in manzon Allah annabin gaskiya ne, wata ya tsage biyu, kuma Allah ya tsage watan. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Maimakon su imani sai suka ce kai, wannan wani sihiri ne, amma bari za mu tsaya mu ga mutanen ƙauye in sun shigo ya za su ce. Sai su tare bayan gari, da sun ganka ka zo daga nesa, yau da Allah je ko kun ga wani abin mamaki? Sai ce ƙwarai, wata muka ga ya tsage rabi ya faɗi. Sai suka ce sihirun mustamir, sihirin ba a Maka kaɗai ya tsaya ba, ya karaɗe ko ina, saboda ba su da rabo, da sai su yi imani a wannan lokaci. Ma'ana abin da nake so in ce, manzon Allah ya faɗi cewa Allah ne ya aiko shi, shi yake masa wahayi, kuma Allah ya ci gaba da taimakonsa. Inda a ce ƙarya ya faɗa, ya za Allah ya taimake shi? Yanzu da wani mutum zai tashi ya zo yana cewa, yana yekuwa, ya ce sarkin gari ya turo shi ko gwamnan gari ya turo shi akan cewa lalle kada a yi kaza ko mutane su je waje kaza rana kaza, yana faɗa kuma sai a ga jami'an tsaro suna rufa masa baya. Za ka ce makareci ne? Ba za ka ce makareci ba ne. Ko kuma a ce ya faɗa yau, ya faɗa, ya faɗa, ya ta faɗa cewa lalle fa sarki ya ce kaza, ya shiga gidan rediyo ya faɗa, gwamna ya ce kaza, a buga a jaridu, ya yi sati yana wannan, ka ji shiru. In ƙarya ce sai an cakumo shi. Me yasa ka je ka ari bakin manya ka ce musu albasa? Haka za a ce. To amma tun da ya faɗa, ya maimaita, ya shiga gidan rediyo, aka buga a jaridu, aka ji shiru, ƙwarai da gaske manya suka aiko shi. To tun da manzon Allah alaihi salam ya ce Allah ya aiko shi, ya faɗi saƙon nan, kuma kullum yana faɗa, kuma kullum taimakonsa Allah yake yi, kaga wannan ya nuna cewa Allah ya aiko shi. Ba zan yiwu mutum ya zo ya da'awar Allah yake masa wahayi, ya yi ƙarya yau, ya yi ƙarya gobe da jibi, kuma a ƙi tona masa asiri ba tsawon shekara 23, ba zai yiwu ba. Musailama ya yi da'awar annabta, bai kai ko ina ba kafin ma musulmi su ƙaryata shi, ‘yan uwan shi suka ƙaryata shi. Lokacin da Amr bin al-As ya je Yamama kafin ya musulunta, sai Musailama yake ce da shi, me aka saukarwa annabin ku, mutumin naku? Tunda shi Musailama yana daga cikin kabilar Rabi'a. Manzo alaihi salatu wasalam da Amr bin al-As Qurayshawa ne, kuma dama fafatawa ce tun a jahiliya. Sai ke ce me aka saukarwa mutumin ku? A lokacin an saukar da wal asr. Sai ya ce unzilat alaihi suratun wajizatun baliga, an saukan masa wata sura a kwanan nan, yar takaitacciya amma ta kai ƙarshe a wajen ma'anoni masu girma. Sai ce karanta min ita. Sai ya karanta masa wal asr. Musailama yayi shiru, sai ya ce unzilat alayya mithluha, yo ai ma yanzu an saukan man irin ta. Sai ce to karanta in ji. A lokacin Amr bai musulunta ba. Sai ya faɗi ya wabaru ya wabar, wai shi ma kun ga aya ɗaya ta ƙare da ra'un, kamar yadda aka ce wal asr, to shi ma ya wabaru ya wabar, an samu abin nan. Inna ma anta udhunani wa sadar, idan insan lafi khusr, shi ma ya ƙare da abin nan. Sai ce wa sa'iruka hafarun naqar, kun ga wata wasau bis sabar, to shi ma sai Amr bai ji kunyarsa ba, ya ce wallahi innaka ta'alamu anni alamu annaka takadhib, wallahi ka san na san ƙarya kake. To kaga a lokaci ɗaya nan take aka ƙaryata shi, amma manzon Allah ya shekara 23 kun ba wanda ya sai ƙaryata shi, kuma har ma Allah ya ce duk wanda ya ce Qur'ani ƙarya ne je ya ƙirƙiro sura ɗaya ma mai aya 3 ka je kawo, har manzon Allah ya koma ga Allah ba wanda ya iya. Ashe kaga wannan ya nuna gaskiya ya faɗa. Kenan a ce manzon Allah ya yi ƙarya kuma Allah ya ci gaba da taimakonsa, to akwai cin zarafin Allah, akwai nuna cewa Allah ba yadda zai yi da wanda zai masa ƙarya. Domin a ce an yi ma ƙarya yau gobe ka yi shiru, to lalle ko dai ka yadda abin nan lalle ka faɗa, ko kuma wannan mai ƙarya ya fi ƙarfinka.
Amma in bai fi ƙarfinka ba, za ka zo ka wanke kanka, ka ce wani abin da yake faɗa ba da yawunmu yake yi ba. To amma Allah ma sai ƙarin ƙarfi, sai ƙarin taimako yake manzo alaihi salatu wasalam. Kaga ya nuna cewa shi ya aiko shi. Sannan a daidai lokacin a ce manzo alaihi salatu wasalam an danganta ƙarya zuwa gare shi, wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne ba. Domin su Ƙuraishawa hatta a jahiliyyar su, to babu abin kunyan da ya wuce ƙarya. Kun sha jin kissan tawagar Abu Sufyan lokacin da suka je wajen Hirakal. To lokacin da suka je, shi Hirakal Kirista ne a Rum a wannan lokaci, sai ya ji labarin cewa ga wa'insu mutane sun zo daga Makka, sai ya ce a taho mun da su. Da aka zo da su, sai ce wane ne shugaban tafiya ku, babban ku? Sai Abu Sufyan, domin shine sarkin Makka, ya ce ni ne. Sai ce to shikenan, zauna nan. Sai ce mutanen saura su koma bayansa. Dabararsa, idan Abu Sufyan ya yi ƙarya, su ɗan yi mashi Hirakal ishara cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne, shi kuma bai san wanda ya ƙaryata shi ba, ballantana ya ɗauki mataki a kansa. Sai ya zaunar da shi. Kada kuma ta tambaya ta kai wajen 10 da yake yi masa. Daga cikin tambayoyin sai ya ce tun da yake ya taɓa yi maku ƙarya, ya ce a duk tambayoyin nan ban samu wata ƙofa da zan yi suka ba, sai a wannan da ya ce ya taɓa maku ƙarya. Sai ce wallahi bai taɓa yi mana ba, to amma ya mana alkawari na zaman lafiya, ba mu sani ba ko zai cika. Wannan ita ce abin da kawai ya faɗa, ba mu sani ba ko zai cika. Ya ce in ba don ina jin tsoron a hikaito ƙarya a rayuwata ba, ku duba kafiri, ya ce to da na yi masa ƙarya. To amma yanzu sai ga musulmi ya share ƙarya. Ga baƙuraishe wanda yake ba musulmi ba yana kyamar a rawaito ƙarya daga gare shi, a ce ya taɓa ƙarya sau ɗaya a rayuwa. To in ya zamo a jahiliyar su ƙarya abin tir da Allah wadai ne, to ina ga kuma a cikin musulunci? Kaga min babu aula kenan. Ashe akwai cin zarafi ga manzo alaihi salatu wasalam a ce yayi ƙarya. Sannan shi Qur'ani ma kuma a ce ƙarya ne, kun ga shi ma ainihin an ci mutuncin littafin Allah subhanahu wataala. To shi yasa Allah yake ta wa yamhu Allahu al-batila, Allah subhanahu wataala yana ainihin rushe banna, yana yin awon gaba da ita. Malamai suka ce a nan abin da ake nufi fil jumla, wannan bai nuna cewa wani mabarnaci zai zo ya ɗan ci kasuwa na wucin gadi ba. Wannan ana yi, makaryaci ya zo ya ɗan ci kasuwarsa so ɗaya ko so biyu, kuma daga nan ƙaresa ta bayyana, ya zamo cewa ya kunyata. To amma dai sunnar Allah subhanahu wata'ala shine barna da ƙarya Allah yana rusa ta, amma za ka samu galaba ta dindindin gaskiya Allah ke baiwa. Shi yasa daga cikin wancan tambayoyin na Abu Sufyan, ko na Hirakal da yake tambayi Abu Sufyan, ya ce ya yaƙi yake tsakanin ku da shi? Sai ya ce yawmun lana wa yawmun alaina, kana alharbu bainana sijalan, kana alharbu bainana sijalan. Yace yaƙi tsakanin mu yau gare ka ne, gobe ga dan uwanka. Saboda a lokacin da ake tambayar sa, an yaƙin Badar an ci nasara a kansu, sannan kuma an yaƙin Uhudu sun ci nasara. Kun ga ya zamo yau gare ka, gobe ga dan uwanka. To a ƙarshe sai shi Hirakal ya ce to wannan abin da kake faɗa, in dai haka abin da ka faɗa haka ne, to wannan annabin ƙarshe ne. Kuma dama haka annabawa suke, za su fafata da magautansu, wata ran a ci nasara a kansu, wata rana su ci nasara, amma nasara ta har abada ta su ce. To shi yasa nan da ya ce wa yamhullahu al-batila, kuma sunnar Allah shine Allah yana rushe barna, yana rushe ƙarya. Wa yuhiqqul haqqa, kuma Allah ya tabbatar da gaskiya, ko yau ko gobe. Gaskiya sananniya ce, ƙarya ma sananniya ce. Ko da maƙaryacin ya san ƙarya yake, ya san wani mai gaskiya ne. Wannan sunna ce ta Allah, saboda manzon Allah ya ba mu ma'auni, yake cewa wato abin da yake daidai bin Allah da da'a shine abin da ya tabbata a cikin zuciya, kuma baka wani kai komo. Amma sai ce wal ithmu ma haka fi sadari ko fi sadarika, abin da yake maka kaikayi a cikin kirjinka, a cikin zuciya, kuma baka so mutane su gani. In ba wai fitsaran mutum ta kai fitsara ba, to zai dan saka ya lokacin sako ba zai so a gan shi ba.
In ba fitsarin mutum ta kai fitsara ba, zai zo da kwalbar giya a matsayinsa na musulmi tsakanin musulmi ya ɗaga ya kwankwada ba. To amma zai sha Mirinda gaban kowa, ko ya sha Pepsi, zai ɗauka ya yi laifi? Kai, ko sigari ba kowa ba ne za ka yana sha gaban mutane, in dai ba idansa ya bushe da yawa ba. Sai kaga ana hira sai ce zan ɗan je nan in dawo. In yi minti 5 ya dawo, sai ku je na warin sigari. Ma'ana baya so ya sha a gaban ku, saboda ya san ba da'a ba ce. Kuma wallahi ko yana sha, da ya hango limamin unguwa ko wani mai unguwa ko dagaci, sai sauri ya kashe, saboda baya so a gan shi shi yake shan sigari ko shi yake kaza. Shi kansa ya gamsu ashe ba daidai ba ne. Kuma da zai ga ɗansa yana sha, hana shi zai yi. Ko shi yana sha, ba zai so ɗansa ya sha ba. Amma in ya sha alewa, zai ce ɗansa kai sha alewa? Ba zai hana ba. In ma sai alewa biyu, sai ya ba ɗansa ɗaya, shi ya sha ɗaya. Amma ba zai sayo sigari biyu ya kunna ɗaya ba ɗansa ɗaya ba, saboda ya san cewa wannan abin ba daidai ba ne. To saboda haka ɓarna sunanta ɓarna, mai yi ma ya san ɓarna ce. Gaskiya kuma sunanta gaskiya, mai yin ta zai yi kai tsaye, baya tunanin wani abubuwa. To shine ke cewa wa yuhiqqul haqqa bi kalimati, Allah shi yake tabbatar da gaskiya da kalmominsa. Anan malamai suka ce al-kalimatul kauniyya wad diniyya. Idan muka ce al-kalimatul kauniyya, shine irin yadda Allah yake gudanar da sunnarsa a rayuwa, ma'ana yadda Allah yake ba da rinjaye ga gaskiya akan ƙarya. Wannan kalma ce ta Allah. Kalma kuma diniya shar'iyya shine ayoyin Alkur'ani da Allah ke saukarwa, a karanta aya, a fassara, a faɗi daidai, a faɗi ba daidai ba. Mai hankali zai ji kaza daidai ne, kaza ba daidai ba, sai ya watsi da ba daidai ba, ya zama ya ɗauki daidai. To kaga da haka ake rushe abin da yake ƙarya. Shi yasa in ka san gaskiya, to ka faɗe ta. Ita gaskiya ba ta buƙatar ado, kuma ko mutane sun ƙi ta, sai sun dawo mata. Wani al'ada ce ta gaskiya. Za ka faɗa ta wa mutane ƙaiƙayi, su ji ba daɗi, to amma sannu a hankali sai sun gano cewa alheri ce, kuma ƙarshe sai sun ɗauka sun yi aiki da ita. Sai ce innahu alimun bi zati sudur. Allah subhanahu wata'ala shine masanin abin da yake cikin ƙiraza, ma'ana ana nufin cewa zuciya. Don Allah ke cewa fa innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. To kenan ashe ma fi sudur shine alqulub. Innahu alimun bi zati sudur. Allah shine masanin abin da yake cikin kiraza. Sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce, to a tafsiri zai ke cewa am shine bal yaqulu naftara ala Allah kadhiba, ko za su ce ya kirkiri ƙarya ya danganta zuwa ga Allah, bi nisbatil qur'ani ila Allah ta'ala, ta hanyar danganta alqur'ani ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce fa in yasha illahu, inda Allah ya ga dama, yakhtim shine ya tuba'u, sai ya rufe ala qalbika akan zuciyarka, fa yunsika alqur'ana, sai zamo ya mantar da kai alqur'ani, inda za a kaddara kai wancan nufin. Wa yamhu Allahu al-batila, kuma sunnar Allah shine Allah yana rushe bata, wato barna, yana rushe ƙarya. Wa yuhiqqul haqqa, kuma Allah shine yake tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa. Sai ya ce fa adamu tab'i ala qalbika, rashin yin rufi akan zuciyarka ya kai manzo alaika salatu wassalam, wastimrarul qur'an, da kuma zarcewar qur'ani, yanzilu yana sauka, ala qalbika akan zuciyarka, bila khilafin, ba tare da wani saɓani ba, wala tagayirin, ba tare da wani canji ba, fi uslubihi, a cikin zubinsa da tsarinsa, wala fi ma'anihi, kuma babu canji a cikin ma'anoninsa. To wannan dalilun, hujja ce da kuma dalili ala annahu ya'ti min Allah, cewa alqur'ani daga Allah yake zuwa. Ma'ana tun da dai ƙur'ani ya ci gaba da sauka yadda aka san shi, uslubinsa bai canza ba, ma'anarsa bata canza ba, to wannan shi ya nuna cewa duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai ya ce wa nizamul qur'ani, wannan akwai wawun, masu tafsiri su saka wawun a nan. Wa nizamul qur'ani yukhalifu kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam fil uslub wal matanati wal balaga. Shi zubin alqur'ani ya saba da zancen manzo alaihi salatu wassalam a cikin zubin zancen da kuma ƙarfin zancen da kuma balagar zancen. Wala yukhalifuhu fil ma'ani, Amma ba zai saba da shi ta fuskar ma'ana ba. Wato abinda mai tafsiri yake cewa, da ka ji lafazin Alƙur'ani ka san ya saba ma kowane irin lafazi a rayuwa, domin duk wanda ya san lafazin Alƙur'ani ya san ba lafazin hadisi ba ne ba. Yadda bambanci yake tsakanin Allah da bayinsa, to haka nan zancen Allah yake da bambanci da zancen duk wani zance wanda ba shi ba. To shine yake cewa ya saba masa ta fuskan zubi da ƙarfi da balaga, amma ba zai saba da shi ta fuskan ma'ana ba. Idh thani, domin shi na biyun, ma'ana hadisi kenan, bayanun lil awwal, bayanin na farkon ne, ma'ana shi hadisi fassaran Alqur'ani ne. Falau kana alqur'anu kalamar rasul, da a ce Alqur'ani zance ne na manzo alaihi salatu wassalam, min indihi, wanda daga gare shi yake, fala yaktalifu usulubuhuma, to da usulubin su ba zai taba bambanta ba, wala balagatuhuma, sannan balaga su ba za ta saba ba, sai ka kasa gane cewa Qur'ani kake karanta ko hadisi kake karantawa. Amma duk wanda ya san ɗanɗanon Larabci, to ya san usulubin Qur'ani ya bambanta da kowane irin usulubi. To a nan shi mai tafsiri sai ya ce wadhamiru fi kalimatihi, lamiri da aka ce bi kalimatihi, wannan hi din sai yake cewa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana komawa zuwa ga manzo alaihi salatu wasalam. Ai min kalamihi yu'rafu anna alqur'ana haqqun, daga cikin wato maganganun manzo alaihi salatu wasalam ake gane cewa lalle Alqur'ani gaskiya ce, lima zakarna, saboda abin da muka ambata. To amma wannan kusan ba shine ra'ayin mafi yawan malamai ba. Shi abin da mai tafsiri ana yake nunawa da Allah ke cewa wa yuhiqqul haqqa, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya, bi kalimatihi, ana nufin bi kalimatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ana manzo alaihi salamu da hadisansa da bayaninsa za a gano cewa lalle Alqur'ani gaskiya ne. To amma wannan ba shine ra'ayin mafi yawan malamai ba, bal zan iya cewa a duk tafsirai da nabi ban ga wanda ya tafi akan wannan din ba sai ainihin shi wannan mai tafsiri. Mafiya yawa abin da suke tambaya bi kalimatihi, ma'ana bi kalimatillah, da kalmomin Allah. Shine yasa muka ce kauniya da kuma wacce take ainihin diniya. Ina fata an gane. Sai ya ce innahu, lalle shi ta'ala maɗaukaki, alimun bi zati sudur, masani ne dangane da abin da yake cikin kiraza, bima fil qulub, shine san abin da yake cikin zukata. Fala yumkinu, ba zai taɓa yiwuwa ba, an yunsaba ilaihi kadhibun, a danganta ƙarya zuwa ga Allah, zahirun, ƙarya bayyananniya, fayatrukun nasiba, kuma Allah ya ƙyale wanda ya danganta ƙaryar, yastamirru ala halatihi, ya zama ya ci gaba da wannan hali nasa na danganta ƙarya zuwa gare shi, wala yantaqimu minhu, bai ɗauki mataki a kansa ba. Wannan ba sunnar Allah bace ba. Ma annahu ta'ala qal, tare da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ya ce walau taqawwal alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, wanda mun karanta wannan ayoyin. Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya ce
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da bayanin wani sashe daga cikin sifofinsa. Sai ya ce wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah subhanahu wata'ala shine yake karɓar tuba daga bayinsa, wa ya'fu anis sayyi'ati, kuma shine yake yafewa daga munanan ayyuka da bayi suke aikatawa, wa ya'lamu ma yaf'alun ko taf'alun, kuma shi ya san abin da kuke aikatawa. Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat, kuma shine yake karɓa ma wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa yaziduhum min fadli, kuma ya dada masu ma daga falalarsa. Wal kafiruna lahum azabun shadid, su kuma kafirai suna da wata azaba mai tsanani. Allah subhanahu wata'ala sai ce wa huwa allazi yaqbalu tauba. Allah subhanahu wata'ala shine yake karɓar tuba an ibadihi, daga wajen bayinsa, wa ya'fu anis sayyi'ati, kuma ya yafe munanan ayyuka. Wannan sifar ta Allah, inda babu ita, bayi ba za su kai labari ba. Shi yasa Allah ya ce wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Wa inni lagafarun, Allah ya ce tabbas ni wallahi mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, thumma hatada, sannan kuma ya shiryu. Allah subhanahu wata'ala yawan zunubi ko girman zunubi baya kallonsa, abin da yake kalla niyyar mai laifin ta tuba. Da a ce girman laifi zai sa Allah ya ƙi yafe shi, to wallahi Allah ba zai yafe ma duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Saboda ku duba, Allah ke cewa yakadu samawatu yatafattarna min, ko takadu samawatu yanfatirna min, wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sama ta kusa ta kyakkece, ƙasa ta kusa ta tsatsage, duwatsu su dandake, saboda an danganta ɗa zuwa ga Allah. To amma ku duba lokacin da Allah ya koro bayanin masu wannan bakar aƙida, sai ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafararsa ba? Ma'ana cewa in suka nemi gafara suka tuba, kawai an rufe wannan shafin, sai dai a buɗe masu wani sabon shafi. To a nan wayancan mutane mushrikan Qurayshawa sun danganta cewa manzo alaihi salam wai ya kirkiro ƙarya ya danganta wa Allah. To duk da wannan munin magana tasu, sai Allah yake masu tayin tuba, cewa da za su janye wannan su tuba, to Allah shirye yake ya gafarta musu kuma ya yafe musu laifukansu. Sai ce wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, shi Allah shine yake karɓar tuba a wajen bayinsa. Ya zo a wani athar a cikin Isra'iliyat, wala Allah kun taɓa ji malamai suna karanta Isra'iliyat, ana ɗebe kewa da su muddin dai ba su karo da abin da Ƙur'ani ya zo da shi ba. An yi fari lokacin Annabi Musa alaihi salam, sai ya fita da mutane domin a je a yi addu'a Allah ya ba da ruwa. Aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, shiru. Sai Allah yake ce ma Annabi Musa, ya ce Musa, a cikin mutanen nan naka akwai wanda ya shekara 40 yana man sabo, yana saba mun, saboda haka in dai yana cikin ku ba zan yi ruwa ba. Saboda haka in kuna son ruwa, ka je ka sai ya fita. Annabi Musa dai kun ga ba alama aka yi ga wannan mutum ba. Ya zo ya ce bayan Allah ga abin da Allah ya faɗa, cewa a cikinku akwai wanda ya yi shekara 40 yana sabo, kuma muddin yana cikin wannan tawagar Allah ba zai yi ruwa ba. To ya kai wannan mutum da Allah ya faɗa, ka tausaya wa bayi, ka fice domin Allah ya mana ruwa. In baka fice ba, to lalle za ka cuci mutane, maza maza ka fice. Kuna jin zai tashi a gan shi? Annabi Musa ya faɗa, ya maimaita, shiru. Wannan mutum sai ya rufe kansa da alkyabba, ya lulluɓe, ya ce ya Allah, na yi shekaru 40 ina ma sabo, kuma kana ta rufa mun asiri. Allah na tuba, kada ka fallasa ni a gane ni. Ku duba shekara 40. Kuma Allah ya ga cewa da gaske yake, ya ce saboda haka Allah na tuba, zan ƙara ba. Shikenan kawai sai gajimare suka rufe sama, sai ruwa ya tsoge. Annabi Musa ya mamaki, shi dai bai ga mutum ya fita ba, kuma ga ruwa. Ya ce to Allah, ka ce ba za ka yi ruwa ba saboda akwai wani mutum mai sabo a ciki, kuma yanzu ga shi ka yi ruwan. Sai ya ce ai wanda na hana ruwan ta dalilinsa, kuma yanzu ta dalilinsa ne ruwan. Sai ce a do Allah, Allah, Allah a nuna min shi. Sai ce Musa ya zai yi shekara 40 yana sabo ban fallasa shi ba, Sai yanzu da ya tuba kuma in fallasa shi, ba zan faɗa ma shi ba. Wato Allah shine Allah. Ɗan adam yana so ya san menene. Annabin Allah, Annabi Musa, lamba ta uku, Allah sai ce ba zan nuna shi ba. Tun da dai na rufe shi shekara 40, to yanzu ma na lulluɓa masa, na rufe masa. To shi yasa wani hadisi ya ce azabar Allah ko fushinsa ya yi tsanani ga mutumin da ya kwana yana sabo, sannan kuma Allah ya kwana yana rufa masa asiri, sai ya zo kuma yana fallasawa. Akwai irin wannan kangararrun, ya je ya saban Allah ba wanda ya sani, sai ya zo ce kai, ai je mun more, ai mun yi kaza. Wallahi wannan munin wannan yafi munin saban, wannan yafi munin saban. Saboda ma'ana yanzu gashi kai ka gamsu, har ma yanzu talla kake kana yadawa, kayi wani abin da kake dukan ƙirji a kansa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kenan wannan aya da makamantan wannan ayoyi suna nuna mana cewa duk sabo da za ka yi, wannan ba zai zamo ya sha maka ce tsakaninka da Allah ba, muddin za ka tuba. Shi yasa manzo alaihi salam yake cewa Allah yana farin ciki da tuban bawansa sama da farin cikin ɗayanku wanda zai yi tafiya a cikin hamada da raƙuminsa, wanda duk kayansa yana kan raƙumin, da tufafinsa, da ruwan shansa, da abincinsa, da dukkan guzurinsa. Ya zo a cikin hamada yana kwance yana bacci, sai raƙumin ya gudu. Ya tashi ya ga babu raƙumi, kuma kun san hamada shine sahara, in mutum ya yi tafiya minti 2, 3, iska ta shafe, ba sawu, ba za ka gani ba. Mutumin nan ya tashi ba raƙumi, ba dalilinsa. Domin sahara za ka iya tafiyan mulamulai baka ga ko 'yar ciyawa ba, balantana bishiya. Mutumin nan yana ganin ba raƙumi, kawai sai ya koma ya kwanta, ya yanke ƙauna daga rayuwa, kawai mutuwa zai yi. Bacci ya ɗauke shi, an jima yana farkawa sai ga raƙuminsa kusa da kansa. Sai ya ce, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Manzo Allah ce akhta'a min shiddatil farahi, sai ya kuskure saboda tsananin farin ciki. Wai maimakon ya ce Allah ni ne bawanka, kai ne ubangiji na, sai ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Kun ga wannan subul da baka ne saboda tsananin farin ciki. To sai manzo alaihi salam ya ce to yadda Allah yake farin ciki da tuban bawansa, farin cikin ya fi farin cikin shi wancan mutum. Saboda shi Allah baya so ya ma bawansa azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da yi muku azaba idan kuka gode kuka yi imani? Saboda kan ga mutum a cikin azaba, wallahi shine ya taurin kai, shine ya dage sai an kona shi, Allah ya kiyaye. To shi yasa sai ya ce wa huwa allazi yaqbalu taubata, Allah shine yake karɓar tuba an ibadihi, daga bayinsa. Ma'ana in dai bawa zai ce na tuba, to shi ko Allah subhanahu wataala zai yafe masa. Sannan wa ya'fu anis sayyi'ati, Allah subhanahu wataala shine yake kau da kai daga kurakurai da kuma ainihin laifuka. Kun sha ji a cikin hadithi da manzo alaihi salam yake bayanin hisaban yasira, cewa daga cikin mutanen da Allah zai musu hisaban yasira, Allah zai tashi bawansa gobe alkiyama, sai Allah ya ce da shi, sai a nuna masa laifukansa, ‘yan laifuka ƙanana, wanda shi a gunsa yana gani a duniya wannan ba ma laifi ba ne, wannan ba ma komai ba ne ba. Allah sai ya girmamar da wannan, sai a ce ga laifinka da kai rana kaza wuri kaza, mun yafe ma. Allah ya ta zana su sai an gama lissafi, kuma duk laifin sai an tuna maka ranar da lokacin, kuma ka tabbatar ka yi. To sai an gama sai a ƙyale ka yi shiru, kai kuma ka san akwai manya-manya. Mutum murya ƙasa ƙasa ya ce ya Allah, ai akwai wasu nema na san da su. Sai Allah ce to kamar yadda na suturce ka a duniya, to yanzu lahira ma na suturce ka kuma na yafe maka. Wannan shine hisaban yasira. To shine kita wa ya'fu anis sayyi'ati, Allah kuma mai kau da kai ne daga barin kurakurai da tuba-tubai. Sai dai kullum malamai suna cewa a nan ana maganan haƙƙin da yake tsakaninmu da Allah, ba haƙƙin da yake tsakaninmu da juna ba. Duk abin da ya shafi zalunci tsakaninmu, Wannan istighfari ba zai maganta maka ba sai ka tuba, ka nemi yafiya ga wanda ka danne haƙƙinsa, wanda ka cutar. In ya yafe maka, to wannan shine zai zamo salaman salaman. Amma abin da yake tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, wallahi ko shirka ce, in dai baka mutu ba ka tuba, to Allah shirye yake zama ya yafe maka. To saboda haka sai ke cewa wa ya'lamu ma taf'alun, a wata ƙira'a wa ya'lamu ma yaf'alun. Al-Imam Sa'idi ƙarƙashin wannan tafsirin ayan ya ce Allah ya karsantar da wannan domin mafi yawa zaka ga cewa ƙarshen aya yana da alaƙa da farkonta. Kasancewar tuba tana ginuwa akan abubuwa guda biyu, gaskiya da kuma ikhlasi. Wannan su ne ginshikin tuba. To gaskiya da ikhlasi kuma sun bambanta tsakanin 'yan adam. Akwai wanda gaskiyarsa da ikhlasinsa ƙarfafa ne, to sai tubarsa ta zama ƙarfa. Akwai wanda ikhlasinsa da gaskiyarsa masu rauni ne, sai tubar ta zamo mai rauni. Ka iya ganin ya tuba yau, gobe sai ga ya koma, saboda raunin ikhlasi, saboda raunin gaskiya. To akwai wanda kuma dama makaryaci ne, za ka samu ya tuban da fatar baki. Akwai wanda zai tuba daga laifi wallahi ba dan Allah ba, sai dan saboda wane. Yanzu akwai wanda zai zamo yana wani sabon Allah, sai kuma ya zamo akwai wani babban mutum mai addini wanda kila zai nemi wata alfarma wajensa. Kila ya je so ɗaya so biyu shiru, sai ta na je gun wane wallahi kaza kaza, sai a ce kaddai a ce kila ya san laifinka na kaza da kaza, ai in dai wane ya san kana laifi kaza wallahi ba zai maka abubuwa ba. Ce a to ni ko daga yau na tuba. Kaga wannan tubar ba tsakaninsa da Allah ba ne, saboda yanzu yana son wata fa'ida ta duniya gun wane, wanan nan kuma ba zai yarda da fitsara ba, to yanzu shi ya tuba daga fitsara saboda wane ya yarda da shi ya biya masa buƙata. Kaga wannan tuba ce ta ƙarya. To shi yasa Allah ke ta wa ya'lamu ma taf'alun. Ko da ka ce ka tuba, to Allah fa sane yake da abin da kuke aikatawa. Wanda ya tuba tsakaninsa da Allah don Allah, Allah ya san shi. Wanda ya tuban muzuru, Allah ya sani. Wanda ya tuba domin wata fa'ida ko wata matsala rayuwa, Allah subhanahu wataala ya riga ya san shi. To sai mai tafsiri yake cewa thumma akhbara ta'ala, sannan Allah subhanahu wataala sai ya ba da labari annahu min lutfihi bi ibadihi, cewa yana daga cikin tausayinsa ga wajen bayinsa, la yasuddu babat tauba, baya rufe masu ƙofa ta tuba. Faqala sai ya ce, to wannan abin da yake cikin tafsiri yana da tsawo, sai mu takaita a nan saboda an nuna mana lokaci. In Allah da za mu karanta a gobe. Abin da muka yi daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙo Allah gafarta mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. In ka yi 10 lada 100, idan ka yi 100 lada 1000, in ka yi 1000 kuma sakamakonka gidan aljanna. Idan mutum ya ce la ilaha illallahu har so 1000 zai dace da irin wannan falala? To na farko cewa in ka yi 10 a yi 100, in ka yi 100 a yi 1000, in ka yi 1000 a kai ka aljanna, babu wata riwaya ingantacciya daga manzo alaihi salatu wassalam da na sani wacce ta yi wannan. Abinda hadisi ya ce, man salla alayya wahidatan sallallahu lahu biha ashara, wanda duk yi mun salati ɗaya Allah zai masa salati 10. Kuma kamar yadda muka sani, salatin mu kanmu a wajen manzo alaihi salatu wassalam, ai ba za mu iya yi mai salati ba, tunda cewa muke Allah yayi, cewa kake Allahumma salli ala, ya Allah ka yi, dan ka san ba za ka iya ba, kai ma ba za ka iya ba. Salatin Allah ga manzo alaihi salatu wasalam, malamai sun yi fassarori da yawa, suka ce ɗaukaka darajarsa, ƙara masa albarka, sannan kuma kwarzanta ambatarsa alaihi salatu wasalam. Tunda kun ga salatin Allah ba wai Allah zai zauna yadda ka ce Allahumma salli kuma shi ma Allah ya ce haka ba, a'a, ba shine salatin Allah ba. Tunda kai Allah kake cewa yayi, tunda ka san ba za ka yi ba, to shi kuma Allah sai cewa yayi. Ina fata mun gane. To wannan shine inganta a riwaya, man salla alayya wahidatan sallallahu lahu biha ashara, Wanda ya mun salati ɗaya, Allah subhanahu wataala zai yi masa 10. Kawai abin da mutane za su iya cewa mafhumul muwafaqa ko mutabaqa, cewa to in aka ce in mutum yayi ɗaya za a yi masa 10, to kenan idan yayi 10 za a yi masa 100, in yayi 100 kenan a yi masa 1000. To amma dai hadisin ba shi ambaci wannan ba, ballantana kuma a tuke ta in kai 1000 za ka shiga aljanna. Ya kamata kullum abin da bai tabbata a hadisi ba gaskiya a daina yawan yada shi. Wasu zaka ga irin wannan a social media, sai a ce ka tura wa mutum kaza, in ka tura wa mutum kaza kana da lada kaza, in baka tura ba kuma kaza, haka kawai. Wannan ba daidai ba ne. To shi abin da ya shafi azkar, zikirori da yawa zaka samu cewa Allah ya ambaci ko manzon Allah alaihi salam ya ambaci laddakin su. Misali kalman da ya faɗa la ilaha illallah zuwa ƙarshe, wahdahu la sharika lahu, manzo alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya faɗi wannan so 100 da safiya za a ba shi lada kaza, sannan a shafe masa laifi kaza, sannan kaman ya inta wuyayen walad Isma'il adadi kaza, sannan ba wanda zai zo da ibada irin wannan sai wanda ya irin wannan ko ya sama da haka. Kaga hadisi ya ambaci wannan falalar, kaga nan ma za ga ita ma ba baya take ba. Saboda haka wannan dai kwadaitarwa ce cewa kai wannan wani lokaci, kai wancan wani lokaci, kai wancan wani lokaci. Sai yake cewa tambaya ta biyu ita ce, shin addu'a tana canza kaddara? Ƙwarai, malamai sun ambaci haka, kuma hadisi ma ambaci haka. Canza kaddara a nan malamai suka ce zai iya yiwuwa wani bala'i gingime mai kila ya kai girman masallacin nan, an kaddara zai faɗo wa mutum. To addu'a da yake ta yi yau da kullun, yau da kullun, yana neman kariyar Allah, taimakon Allah, rufin asirin Allah, suturar Allah, yana ta wannan, to sai a marmashe ta, kila ta zamo kamar ƙwayar gero ko ƙwayar dawa ko ma ƙwayar riɗi. Kaga ashe an canza ta daga asalin yadda take saboda addu'a. To irin wannan yana kasancewa. Ka gano abin da ya rubuta? To da Allah wannan tambayar taka shi ma dai malam mai jan baki ya ce bai gano ba. Wanda kake maganan wai sa hotonka akan fuska wai ka ba mu gano abin da kake so ba, ka sake rubutowa. To shi ma wannan yake cewa salam malam, Allah gafarta malam, don Allah ayi bayani akan sallar walaha. Sallar walaha nafila ce daga cikin nafiloli wanda suke masu tarin daraja. A hadithi ya ambaci ko raka'a biyu, ko raka'a huɗu, ko raka'a shida, ko raka'a takwas. Mafi yawa malamai sun ce adadinta baya wuce raka'a takwas, saboda ranar buɗe maka manzo alaihi salatu wasalam yayi raka'a takwas da hantsi gidan na Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda. Duk da cewa akwai maganganun malamai, wasu suka ce wannan salatul fatahi ce, ma'ana sallan godiya ga Allah an buɗe Makka ta tashi da garin kafirci ta zama wani musulunci. Wasu kuma suka ce a sallah ce ta walaha. To sallah ce wadda hadithi ma ya ambaci cewa salatul awwabin hina tarmudul fisal, sallan masu mai da lamari ga Allah shine lokacin da rana ta ɗanyi zafi, misali kamar irin 11 zuwa 11 da rabi ta ɗan fara zafi rana, to an fi son sallan walaha a wannan lokacin. Saboda haka dai sallah ce wacce take mai daraja ƙwarai da gaske. Wasu malamai sun ce sallan walaha an fi son ta ga mutumin da bai iya yin ƙiyamun laili, dan kada ka rasa wancan da wancan. Hujjar su suka ce ba a rawaito manzo alaihi salam yana lizimtar ta ba, saboda shi manzo alaihi salam sallar dare ita ce sallar da yake yi. Har ma idan alaihi salam bai samu ya sallar dare ba, ko dan saboda gajiya ko rashin lafiya ko wani abu, to maimakon raka'a 11 da yake da dare, idan hantsi yayi sai ya raka'a 12. Wannan 12 malamai suka ce ba ramuwa ba ce, da ramuwa ce sai ya 11 kamar yadda yake da dare. Wannan shine idraku ma fata, ma'ana a riski wani abu kamar cike gibi na wani aikin lada da aka saba yi. Saboda haka dai suka ce mutumin da ya zama Allah yana bashi iko yana qiyamul layl kullum, to ba sai ya lizimci sallan walaha ba. To amma ba a ce idan yayi kuma yayi laifi ba. A wannan tambayar tasa ta biyu sai ce malam don Allah a yi jan hankali masu fitar da zakka ₦100. To ban gane ba.
Aka caccala a dinga ɗan ƙaramin kuɗi aka.
Masu wai ma'ana suna ba da naira ɗari ɗari? To, na farko dai akwai malamai da zaka ji suna cewa in ka fidda zakka bai kamata ka caccala ba, ka samu ɗan kasuwa, ka samu 'yan kasuwa. Misali wai in ka fidda misali miliyan 5, to ka samu 'yan kasuwar da sun karye, sai ka raba masu ko miliyan ɗaya ɗaya ko miliyan biyu biyu, domin ya zamo sun haye, kila baɗi su masu fitar. Babu hadisin da ya ce haka. Ka iya bashi miliyan 2n su narke kafin wata 5. Zakka Allah dai ya faɗi dangogin da za a ba, kai dai ka tabbatar wanda ka ba ne, ma'ana wanda Allah ya ce a ba su ka ba, wannan shine. Akwai wanda kila idan ka ba shi 10,000, to sai ta yi fi masa amfani sama da wanda za ka ba miliyan 1. Wani matsalolinsa na 10,000 nan da za ka ba shi zai kashe na wajen sati ɗaya. Wani kuma in ka ba shi miliyan 1n nan, to kila shi ma a sati zai kashe ta, kuma ba ma lallai ta kai sati ba. Saboda haka zakka babu inda aka ce sai an dunkule, babu inda aka ce haka. Kai dai ka tabbatar ka bayar ga wanda Allah ya ce a ba su. Ka yi la'akari, ka kalli maslaha gwargwadon iko, wane ya cancanci a bashi kaza, wane ina ganin a bashi kaza, ka yi ijtihadi ka bayar. In kuma ka ba inda ake rabawa, wannan kuma shikenan, shine abin da ainihi yake mafi kyau. To amma ni ban san wai masu zakkan naira 100 ba, har za a ce akwai masu ba naira 100 a zakka? Wallahu alam. Sai ce don Allah a yi addu'a akan rashin zaman lafiya, akan rashin zaman lafiya, da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a Nigeria. To ai dama wannan addu'ar, Allah gafarta malam, ba lokacin da aka daina yin ta. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya yi mana kowace irin damuwa, duk abin da ke damu mu Allah shi ya yi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اكشف عنا ما نحن فيه من البلايا والمحن، لا يكشفه إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اكشف عنا ما نحن فيه من البلايا والمحن، لا يكشفه إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اكشف عنا ما نحن فيه من البلايا والمحن، لا يكشفه إلا أنت يا رب العالمين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا، اللهم كن لنا عونا ونصيرا، اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اهد أولادنا يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.